Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar yadda kuka sani wanda muke kawo muku al'umma waɗanda suke da ƙwarewa ko kuma ilimi a ɓangarora daban-daban, ko kuma ma waɗanda suke riƙe da madafun iko, ko waɗanda Allah ya ara ma wata dama domin tattauna wani maudu'i wanda adda tasiri da kuma alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Mukan kawo su wannan ɗakin domin tattaunawa, su yi ma al'umma bayani tiryan-tiryan domin su fahimci yadda tsarin al'amarin yake ko kuma yadda al'amarin zai zo. A watan da ya gabata dai wasu matasa 'yan asalin jihar Zamfara waɗanda ke gudanar da sha'anin ƙungiyoyin sa-kai ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu suka ga buƙata da kuma yiwuwar cewa ya kamata a ce su dunƙule su zama abu ɗaya, su hito da wani abu da ake kira coalition, wato haɗaka ta ƙungiyoyi masu zaman kansu domin samar da sha'anin harkar ci gaba a jihar Zamfara. Suka yi ma ita wannan haɗakar ko kuma tafiyar suna Coalition of CSO for the Transformation of Zamfara State a turance, wato haɗakar ƙungiyar farar hula masu muradin kawo ci gaban jihar Zamfara. Wannan shirin dai ko kuma wannan haɗakar ba baƙon abu ba ne. A yayin da suke gudanar da ayyukansu na taimakon al'umma da kuma inganta sha'anin rayuwar mutanen karkara a ɗaiɗaikun ƙungiyoyin da suke da su, suna ganin cewa akwai buƙatar su haɗu su zama abu guda domin wannan ya taimaka ma wannan, a ƙara ƙarfafawa tafiyar domin ganin cewa an kawo sauyi mai ma'ana, musamman la'akari da matsalolin da suka dabaibaye sha'anin al'amuran al'umma a jihar Zamfara. Daga ɗayan gefe na akwai Dr. Anas Sanusi Gusau, wanda kuma ya hito daga ƙungiyar nan ta Golden Star Initiative. Yana tare da mu a wannan ɗakin, muna maka barka da shigowa.
Barka dai.
Akwai kuma Abdullahi Lawal Bungudu, wanda ya fito ne ko kuma shi yake da ƙungiyar nan mai zaman kanta ta HESCO. Muna maka barka da shigowa. Akwai kuma Muhammad Sanusi, wanda ya hito daga sunan ƙungiyar nan ta Youth Initiative for Development.
Assalamu alaikum.
Suna ɗaya daga cikin jagororin da suka assasa wannan tafiya ta Coalition of Civil Society for the Transformation of Zamfara State. Mun ba su wannan dama ne domin su zauna a wannan ɗakin mu tattauna da su kuma su yi mana baje koli na dalilai da ya sa suka ga akwai buƙatar ɓullowa ko kuma hudowa da ƙungiyoyi ko kuma haɗakar ƙungiya irin wannan domin ci gaba da ko kuma taimaka musu wajen ci gaba da ayyukan da suke. Muna muku barka da shigowa a wannan ɗakin a shirinmu na Tiryan Tiryan. Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa kamar kullum. So, Dakta, bari in fara da kai. Ita wannan ƙungiya yaushe kuka assasa ta? Kuma menene rationale a ta bakin Bature ko kuma dalilai ko kuma abubuwan da kuka hango kuka ga ya dace a ce kun ƙirƙiro da ita wannan ƙungiyar?
Jama'a, assalamu alaikum, barka da samun ku. Kamar yadda ka ce ko kai tambaya, wannan ƙungiya ko wannan haɗaka Ta ƙungiyoyi, a yaushe ne muka zauna ko muka yi tunanin samar da ita?
ta ƙungiyoyi.
A watannin da suka gabata mun ka fara zama domin samar da wannan haɗaka, la'akari da buƙatun jihanmu, wanda a wannan wata da muke yau 30 gare shi, shine watan da Allah ya ba mu ikon kammala shirye-shiryenmu na wannan haɗaka ta ƙungiyoyi.
Kuma aka tabbatar da ita.
Kuma aka tabbatar da ita da sunanta a matsayin haɗakar ƙungiyoyin fararen hula Domin ci gaban jihar Zamfara. A turance kuma muna kiranta da Coalition of CSOs for Transformation of Zamfara State. Dalilin da ya jawo hankalinmu wajen yin wagga ko kuma assasa wannan haɗaka shine na ɗai, akwai ƙungiyoyin fararen hula da dama wanda suna a cikin jihar Zamfara, wanda idan aka ce ka ƙirga su za su yi ma wuyar ƙirga, kuma kowa yana gabatar da ayyuka ne daban-daban.
Assasa ita wannan.
Sai muka ce me zai hana a zo a haɗe kai a gabatar da aiki a dunƙule? So amma wannan aiki da muke so a haɗa kai a gabatar da shi a dunƙule ya sha bamban da sauran ayyuka da aka sha haɗewa a wuri guda, wanda wannan haɗakar dama akwai ta ta ƙungiyoyin sa kai. Amma mu tamu haɗaka, dalilin da yasa ta bambanta da wancan, sunanta zaka ji an ce an yi ta ne domin ci gaban jihar Zamfara. A turanci aka ce for Transformation of Zamfara State.
Zamfara State.
Abun da ya jawo hankalinmu, lalacewa al'amura, taɓarɓarewa komi da komi a Zamfara, wanda yau Zamfara babu wani abu da kan motsi da ƙafafu ne. Babu abun da za ka ce gashi ya zo. Idan ka zo ana magana cewa yau a kundin bincike da aka gabata a yau, an ce Najeriya tana da kashi 53 cikin 100 na marasa aikin yi. Su wa'annan kashi 53 cikin 100, na tabbata idan ka zo ka yi bincike a Zamfara, sai ka cimma cewa Zamfara ta ɗauki kaso mai yawa a cikin wannan ƙididdiga. Me yasa? Babu ayyukan yi, babu kamfanona, babu sana'o'i, babu wani al'amari, harkar rashin tsaro ta kassara jihar.
Masu noma ba su iya zuwa gona.
Ba a iya zuwa gona a yi noma, wanda shi aka gadan muna, shi mun ka tashi mun ka ga ana yi cikin jihar mu. Na biyu, babu kamfani guda da zaka ga yana taya cikin jihar Zamfara.
Ko ina an rufe.
Ko ina an ruhe. Na uku, kai abun da zai bakanta maka, ba mu da kasuwancin da ya yi muna yanzu a jihar Zamfara da ya wuce muna siyasa. Magana ta gaskiya.
Kowa ɗan siyasa.
Kowa kasuwanci ne siyasa. Idan cikin gwamnatin da ka ci kake, siyasa ka kai. Idan ba cikin gwamnatin da kake ba, cikin 'yan adawa kake, kasuwancin ka shine siyasa. Idan ka shigo birnin Gusau haka hita, baka ganin signboard guda wanda kai maka tallar kamfani ko tallar wata sana'a ka zo don ka samu abun da za ka samu bakin salati yau.
Sai dai maganar tallar gwamna da kwamishinoni da 'yan.
Sai dai maganar tallar siyasa ko ina, PDP ce, APC ce. Domin mu ƙungiyoyin fararen hula ne, ba mu da inda mun ka tsaya. So dalilin da ya sa muka ƙirƙiri wannan coalition, mun ƙirƙire shi ne domin mun gano kuma matsala ta biyu, cewa matsalolin gada mun ka ambato cewa jihar Zamfara tana fama da su. To gaskiya, magana ta gaskiya, mu haɗa ma junanmu gaskiya, so ba lehin gwamnati ba ne kaɗai.
Akwai lalacewa.
Ba lehin jam'iyyar hamayya ba ce, sannan ba lehin talakawan Zamfara ba ne. Akwai wasu ɓangarora wanda da turanci aka cewa wani constituency, wanda suna da rawar da ya kamata su taka wajen ci gaban jihar Zamfara, a hito da ita cikin ƙangin bala'i da masifa da ta hwaɗa. Amma wannan ɓangare sun yi kwance abinsu, wanda wannan ɓangare shine ɓangarorin, ko in ce ɓangaren fararen hula, ƙungiyoyin fararen hula. Mun yi kwancen mu, ba mu tunasar da gwamnati abin da ya kamata ta yi, ba mu ba gwamnati shawara, ba mu yaba ma gwamnati idan ta yi daidai. Kullun mun koma gehe, sai dai in zaɓe ya zo ko kuma wasu ayyuka sun zo kawai sai mu ce ai mu ne sunan mu ƙungiyoyin fararen hula. To a duniyar da aka ci gaba ba haka aka CSOs ba. Idan ka tai jihar Legas za ka cimma CSO suna tallafawa don ci gaban jiha, suna tunasar da gwamnati, suna nuna mata inda ya kamata. To waɗannan abubuwa da muka ƙi shi yasa jihar mu take cikin halin da mun ka tsinci kanmu yau. Amma idan da za mu dawo mu rinka tunasar da gwamnati, mu rinka tunatar da 'yan majalisunmu ga responsibility, dalilin da yasa an ka tura ku A majalisa. Ba wai ku dawo kuna biyan bukatun ɗaiɗaiku cikin al'umma ba. Yau wani ya kira ka ya ce maka an mai haihuwa, yau wani ya kira ka ya ce ɗiya ta zai wanki, yau wani ya kira ka ya ce kaza kaza kaza.
Wannan gidan shi ya
Wannan gidan shi ya faɗi, kwano ne ya cire. To abun da ya sa duk wa'annan aka ji hankali yaka koma ga wa'ancan abubuwan, mu CSOs ba mu tunasarwa ga wa'annan shugabannin namu, ba mu ba gwamnati shawara. Kuma idan gwamnati ta yi daidai, ba mu tsayawa mu yaba mata kuma mu haɗa ma duniya cewa mu CSOs a Zamfara State mun yaba da abun da gwamnati ta yi, amma sai dai mu kama suka. Kamar shirarwan da gidan tibin Thunder Blowers ka gabatarwa, kowa cikin jihar Zamfara, mafi yawan al'umma da asaman yanar gizo suna bibiyar wa'annan shirarwa. Za ka ga an ce wannan daga ɓangaren wuraren hula yake, amma ya kawo maganar da har za ta sa a ce ana tunanin mi ya koma cikin 'yan hamayya.
Siyasa yake.
Akwai abubuwan da gwamnati ta yi ya kamata a yaba mata, akwai waɗanda bata ba ya kamata a tunasar da ita. So amma ba tsayawa za mu yi ba mu ce a'a, idanunmu sun ruhe. Mu ma ƙungiyoyin da ya kamata mu tunasar da gwamnati, mu faɗa ma gwamnati. Sannan in ƙungiyoyinmu na aiki, ba wai tsakaninmu da gwamnati ba ɗaya, a'a, za mu sanar da al'umma cewa mun tura ma mai girma gwamnati takarda kan ɓangare kaza, ya kamata ka yi gyara, ka yi canji, a samu sauyi wurin nan, domin mun yi bincike mun gano cewa ga abun da ka faruwa. Sannan za mu yaɗa ma al'umma cewa to ga abun da muka gani ya kamata gwamnati ta gyara, kuma ga takardar da muka tura mu mai daraja gwamnati, ga takardar da muka tura ma kwamishinan 'yan sanda 'yan abun da ya shahi tsaro ne. To wannan aiki shi mun kai toyi gaba gaɗi, ba siyasa mun kai toyi ba, mu ba 'yan siyasa ba ne. Mu muna taimakawa ne ga good governance, waton gwamnati Inganta sha'anin mulki.
inganta sha'anin mulki.
So shi a dalilin mu, shi a dalilin kawo ga ƙungiya ko wannan haɗaka ta ƙungiyoyin sa kai su taho, ƙungiyoyin hararen hula su taho, mu zama mu ne mun kai magana da murya guda domin ci gaban jihar Zamfara. Mun ka ce mun ƙirƙira wannan.
Na. To, a bari in je gare ka Abdullahi, ya tsarin membership na ita ga ƙungiya? Shin abinda Bature ka is it open to all ta bakin Bature, ko a'a akwai ka'idodi da ba wai ka mallaki CSO taka ta kanka ba, sai ka cika ka'ida kaza da kaza da kaza sannan za a yi ma rijista, ko a'a duk wanda ke da ƙungiya ta CSO yana iya shiga?
So, assalamu alaikum masu sauraro kuma masu kallon mu.
Na.
Kamar yadda dakta ya yi min tambaya akan cewa ya sha'anin membership yake na wannan coalition namu.
Na.
So membership namu gaskiya ga lokacin da muka fara tattaunawa, sai da muka tattauna muka dubo ƙungiyoyi waɗanda muka ga cewa lalle suna aiki at grassroots level, muka fito gaba gaɗi za mu yi insha Allah babu wata jin ko na ƙasa haka ko jin wani ƙiuya, insha Allah za su iya wannan aikin. Duka muryoyinmu da shawarwarinmu duka gaba ɗaya tare suke tafiya. Sannan mun zaƙulo ƙungiyoyi guda takwas wanda muka ga cewa lalle za su iya wannan tafiya ga halin yanzu.
Guda takwas.
Guda takwas. Sannan gaba za mu iya buɗawa waɗansu ƙungiyoyi su zo kuma. Sannan ba wai mun ce lalle an buɗa gaba ɗaya kowa ya zo ba, saboda kamar da ya bayani farko cewa a jihar Zamfara akwai ƙungiyoyi masu na farar hula masu aiki daban-daban. Sannan idan aka ce kai ka ƙirga su, gaskiya suna da yawa barkatai. But amma dai waɗannan waɗanda muka zaɓa mutane ne waɗanda muka ga cewa muna da the same feeling da su. Duk abun da muke dai ta a kan shi shine mu ga cewa jihar Zamfara ta cimma wasu jihohi tsararrakin, ba wai ya kasance Ɓangarora daban-daban, domin abun yana muna ciwo ko da yaushe idan muka fita zuwa wani wurare wajen wasu program haka, ko da yaushe duk abun da za a yi sai ka ji an ce muna baya.
ɓangarora daban-daban.
Saboda mi? Saboda koko don jihar mu tana Zamfara, muna da wannan sunan Z. To gaskiya mun fito za mu yi aiki tsakani da Allah, ba wai siyasa muka yi ba, mu da ɓangare. Muna son mu taimaka ma gwamnati abubuwan da ya kamata a yi a yi, ba wai muna faɗa da gwamnati ba ne, a'a.
Muna son abubuwa su daidaita, mu cimma tsararrakinmu. Ya abun da duk jihar Abia ko kuma wasu jihohi waɗanda a sama ke yi, gaskiya jihar Zamfara za mu iya yin fiye da haka nan idan muka taimaka mu gwamnati, sannan kuma gwamnati ɗin ta saurare mu. Mu ba muna faɗa ba ne kawai, muna dai kira ne a yi abubuwan da ya kamata domin a samu ci gaba.
To, ga bayan coalition ba, kuna da specific area of interest wadda za a ce a'a, ku yanzu for now coalition ɗin nan zai aiki ne, let's say kila akan ɓangare kaza da kaza, muna da ƙudurin buɗa wuri kaza amma sai lokaci kaza, ko ku a'a, duk abin da ya zo gaban ku a matsayin coalition za ku tunkare shi?
Na'am, to assalamu alaikum. Kamar yadda yan uwana suka yi bayani, ina so in yi ƙarin bayani akan wannan membership ɗin da ya ce, sannan sai in je akan wannan da ka tambaye ni.
Go ahead. Ba matsala.
Issue na membership da ya magana a kai shine tun farko, kamar yadda suka bayanin cewa mun duba cewa wannan tafiya ce wadda za a yi ta ne an sa huska ko kuma an sa hanya gaba gaɗi. Ga abun da aka ɗauka, ba siyasa za a yi ba, ba ɓangaranci za a yi ba. So cikin ƙungiyoyin da za mu yi wannan tahiya da su, kamar yadda ya ce, waɗanda muka binciko ƙungiyoyi ne waɗanda na farko mun tabbatar ƙungiyoyi ne masu rijista. Akwai wanda zai zo ya ƙirƙira ƙungiya da sunan shi da wani don cimma wani manufa, da sun samu wannan abun su kwashe kayan su su tafi. A ƙungiyoyi ne waɗanda za ma samammu ne, shekarun da an ka hito suna yin ayyuka, menene suka yi, su ne muka ba dama. Sannan kamar yadda tunda abu ne wanda ya shafi jiha kuma an ce don ci gaban jiha, kuma za a buɗe dama ga ƙungiyoyi su shigo, amma sai sun cika abin da ake ce ma criteria da turanci ko Sai sun cika waɗannan ƙa'idodin da ake buƙatar waɗannan ƙungiyoyin su kasance da su.
Wato ƙa'idoji.
Abu na gaba, abun da ka ce a sha'anin huska ko kuma abun da muka fuskanta ko kuma abubuwan da za mu yi aiki a kansu. Farko, wannan haɗaka an kafa ta ne domin inganta sha'anin mulki. Idan mun ka ce inganta sha'anin mulki, idan an ingantar da sha'anin mulki shine zai kawo ingancin tsaro, shine zai kawo ingancin ilimi, shine zai kawo ingancin kiwon lafiya.
Lafiya.
So abin da muke so a nan shine ta yaya sha'anin mulki zai inganta a jihar Zamfara, ta yaya ne talakan da a karkara, wanda a Gusami, wanda a Modomawa, wanda a Nasarawa Burkullu zai ji cewa lallai yana da gwamnati a jihar Zamfara. Ilimi ya inganta, tsaro ya inganta, waɗannan abubuwa su ne za mu mayar da hankali. Kuma kamar yadda ya ce, gwamnati ta fahimci wannan tafiya tamu cewa mu ba mun hito ba ne za mu yi faɗa da gwamnati ko kuma mun hito ne mu nuna kuskuren gwamnati. A'a, mu mun hito ne domin mu yi tuntuɓa, mu tunatar ga gwamnati, mu tunatar ga zaɓaɓɓun shugabanni waɗanda an ka zaɓa. Wataƙila in an ce gwamnati sai a yi ta tunanin cewa gwamnati ita ce gwamnatin da mun ka zaɓa ta jiha. Kamar yadda ya bayani ɗazu, akwai ɓangarora na gwamnati daban-daban, akwai 'yan majalisu na cikin gida na jiha, akwai 'yan majalisu na tarayya da sanatoci da sauransu. So duk waɗannan ɓangarori na gwamnati za mu rinka tuntuɓa su, abinda hukunka ce za ku yi ko kuma abin da ya kamata ku yi ba ku yi shi ba, muna tunatar da ku ya kamata a yi wannan abu. Idan kuma wannan abun bai samu ba, za mu hito mu faɗi ma su al'umma cewa to mu fa mun yi abin da yake wajibi a kanmu, mun isar da wannan saƙo ga gwamnati, kuma mu dai mun yi abin da yake namu. So wannan inganta sha'anin gwamnati shine babban jigon abin da zai sa dukkanin abin da za su yi to ƙasa su ci gaba.
To a dokta, in dawo gare ka.
Na'am.
Misali, za ka ga akan samu yunƙuri irin wannan, amma mutane ko wacce za ka ga cewa ba rawa ba tumamaye. Ku wai me kuke tunani za ku yi different from wasu CSO ko coalitions da muke da su? Ina ganin a jihar Zamfara muna da coalition of NGO. Tsohon coalition ne, tsohuwa haɗaka ce ta daɗe. Amma yanzu in ka tambayi mutumin Zamfara me suke yi, ba ni iya faɗa maka. So ana tunanin wani lokaci za ka ga an ɗauko abu rigi-rigi kamar da gaske. Amma in aka kai wani level sai ga an koma abin da Bature ka ce ma business as usual. Ku me kuke tunanin ku yi different wanda kuma zai sa wannan coalition ɗin ta bambanta da irin coalition of NGO wagga da aka tunanin kamar babu ta?
To, ɗaya daga cikin abubuwan da muka tunanin mu yi ko kuma ta bambanta mu da waɗancan haɗakat, wanda na ɗaya ta bambanta mu ga suna, mu ne muka zo muka yi namu kuma mun ce mu ga manufa guda ce aka so a cimmawa. Na biyu, amfani kai kace tuntuni akwai wancan kala haɗaka. So shekara 20 da suka gabata da yanzu da muke akwai bambanci.
To me bambancin?
Domin na ɗai, shekara 20 da suka gabata Ba mu da misali irin tsari irin na wannan gidan TV, wanda mutumin karkara yana iya bin wannan gidan TV kai tsaye yanzu ya kalla.
Suna bin mu da yawa.
Amma inda muka fito, saƙo ba zai wuce bakin abun da kafar yaɗa labarai ta tarayya ta NTA ta nuna ma jama'a ba.
Daga baya aka shigo da su
Daga baya aka shigo da waɗannan. So wannan haɗaka tamu, mafi yawa daga cikinta matasa ne, sannan matasa ne da suka fahimci yadda aka juya ƙwallon ci gaba na wannan duniya. Za mu yi amfani da abubuwan ci gaba na ɓangaren kimiyya da fasaha wurin gabatar da ayyukanmu, wanda na ɗai shi zai bambanta mu da wancan tsohon tsarin inda an kaito.
tsarin inda
Duk abin da muka aiwatar, ba kaɗai mu muka aiwatar da shi ba a cikin ɗaki, duniya za ta sani ta amfani da kafofin sada zumunta. Mun tura ma gwamna takarda, mun tura ma ɗan majalisa takarda, mun tura ma zauren majalisa takarda. Kowa ya ganta ya karanta ka ga mi mun ka tura. Ya sha bamban da irin ayyukan da an ka hito ana yi a can baya.
Ka kai takarda ofishin SSG ma kila Ta ɓace
Ƙila ma ta ɓace ba a sani ba. Acknowledgement ɗin da za a baka ta tabbacin an karɓi takardarka ba za a baka ba. Duk suna daga cikin matsalolin da aka fuskanta a wancan lokacin.
Yanzu ko kai tsaye kana iya tura ma gwamnati WhatsApp ya gani ma.
Yanzu ya gani cewa in ma abun ya ja.
In ma abun ya ja.
Sannan al'umma za su tabbatar da aikinmu, ba kamar can ba inda ba a iya tabbatar da aikin mi irin waɗancan haɗakar. Bayan nan kuma muna da ƙwararrun masana a cikin wannan tahiya waɗanda suna da har digirin digirgir kan abubuwan da na shahi ci gaba, kuma mafi yawa daga cikinsu 'ya'yan jihar Zamfara ne. Za mu yi amfani da ilimin da Allah ya ba su ta hanyar tsara wannan bincike, gabatar da shi, tunasarwa, amfani da duk wasu hanyoyi da za mu bi ta gabatar da waɗannan tsarin ya tabbatar da ya zama ingantacce saɓanin inda an kai. Cikin matsalolin da aka fama da shi, Dakta, shine waɗancan haɗakar da aka yi bayani da take a da.
Na'am.
Ba wai muna ƙoƙarin kai suka gare su ba ne.
Na gane.
A'a, muna ƙoƙarin mu kwatanta ko mu daidaita domin a fahimci me mun ka zo yi.
Daidaita.
Za ka ga cewa a cikin birane kaɗai suke da ofisoshi, a cikin birane kaɗai suka gabatar da ayyukansu. Domin a tsarin wa'annan ƙungiyoyin fararen hula, muna da tsarin ƙungiyoyin fararen hula guda biyu. Kamar yadda Bature ka cewa akwai advocacy NGO ko CSOs, sannan akwai operational NGO ko CSOs. Advocacy NGOs mafi yawancinsu gaba ɗaya sun tattara sun kasance cikin birni ne, wanda mafi yawa daga cikinsu kuma za ka cimma ba su ma da rijista da gwamnati. Yau in sun yi wani abu, ba su za a a'a kamata a ce ƙungiyar nan tasu gwamnati za ta kama, domin ga dokan Najeriya duk kamfani ko ƙungiya da ta yi rijista, ko me ya faru gare ta, tana iya kai ƙara kotu kuma ana iya kai ta ƙara.
Ana iya ƙararta. It can sue and be sued.
It can sue and be sued.
In ji lauyoyi.
So duk abin da za ka yi ka kasance ƙarƙashin wannan ƙungiya wadda take da rijista, to ya sha bamban da wanda zai ta yayi aiki ne ba tare da mi ba.
Na'am.
Wanda irin haka za ta iya sa hukuma ma ta kama ka ko a tozarta ka ko a yi maka abun da bai kamata ba.
Baka da wani protection.
Misali, kamar abun da ya faru yana daga cikin abun da ya ƙara motivating ɗinmu, ya ƙara zaburar da mu na mu ga mun samar da wagga haɗakar. A sati 2 da na gabata, akwai wani ɗan jam'iyyar adawa wanda ya shiga ya yi ɗan jam'iyyar Dakaci, wanda ya shiga ya yi rubutu ya yi tunasarwa ga gwamna, kuma mun ga wannan tunasarwa babu wani cin zarafi a cikinta.
Dakaci.
Jaridu sun buga, kamar jaridar Daily Trust da makamancinta.
Ƙwarai ko.
Bayan haka nan sai an ka bi shi ƙarƙashin hukumar kula da traffic ta jiha, sai ta zama hukumar kama masu mi Masu tunasar da gwamnati ne.
Masu suka gwamnati. A ga mahangar su masu suka gwamnati.
Yau A'a, dangane mu mu zo mu yi yau a ce suka gwamnati muka Tun yanzu mun isar da sako.
Suka ce. Masu tunatar
A sani cewa mu tunasarwa ne muka yi. Dan irin abun da ya yi iri ne a aikin mu ai. Dan mu ba mu ga suka a ciki ba. Sai dai in kalaman ba su yi ma wanda an ka tunasar ba daɗi shine zama suka. Amma aikin da wannan haɗaka za ta yi, to don haka a yi hankuri. Gaskiya ɗaci gare ta. Sai ya kasance an tuhume shi, an yi harassing ɗine, an ci mashi zarafi, an keta mashi haddin ɗan adam. Wanda inda yana ƙarƙashin ƙungiyar da adda rijista, sai ya ce a'a, shi ƙarƙashin fati yake kuma yana wakiltar kai ne. Kuma wannan jam'iyya ita ka tuhuma ta. To kaga babu inda za a shiga a ciki.
Babu.
Amma inda ba a isa a kama shi ba, domin jam'iyya adawa dokar Najeriya ta san da ita. Kuma it can sue and it can be what? Sue. So shi ne muka nuna cewa waɗannan mafi yawa daga cikin wancan ƙungiyoyi da na ɗauko bayanin su suna operation, suna gabatar da ayyukansu ba tare da samar da rijista ba, rashin sanin amfaninta.
Na.
So mu a wannan haɗaka tamu, a ƙungiyarmu kaɗai ta Golden Star Initiative, muna ayyukanmu ba wai cikin birni ko ƙwarya-ƙwaryar Gusau ba kaɗai.
Na.
Dukkanin local government, ƙananan hukumomi guda 14 ta jihar Zamfara, wannan ƙungiya tamu tana da structure, tana da tsari, tana da shugabanni, tana da jagorori waɗanda muka ayyuka da su, waɗanda suka shahi ɓangare na zaɓe, ɓangare na ci gaban al'ummarsu. Bayan haka nan, abin da zai ƙara baka mamaki, cikin shekarun da mun kai na wannan ƙungiya ta Golden Star Initiative, muna da structure a gundumomi 147 na jihar Zamfara.
Misali. Kowane wata.
Babu waɗanda ba mu da coordinator. In ƙara maka, kowace mazaɓa, kowace ruwa, babu inda ba mu da wakili namu na kanmu wanda muna da sunanai da rijista ta da komi, wanda idan aiki ya tashi irin haka na zaɓe ko na jin ra'ayin al'umma ko na mi, Akwai kai tsaye, don gada mutum ya azawai kwance muke cikin birni kawai muna ƙirƙira bayanai ko muna shiga intanet muna jawo bayanai.
Akwai kai tsaye.
Yadda ka san, in baka misali da jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC, babu waɗanda, ko in ce babu local government ɗin da ba su da chairman.
Ba su da magoya baya. Magoya baya.
Ɓangaren shugabanci ne ka magana.
Shugabanci ma, na'am.
Babu waɗanda ba su da chairman, sannan babu ruhar da ba su da mi chairman. To haka wannan ƙungiya take tamu, muna da wannan structure.
Local government, mazaɓu da ruhuna.
Da ruhuna. Duk abun da ka sani za mu ba da bayani ko za mu tunasar da gwamnati, ka tabbatar da ingantacce ne. Sannan za muna da tsarirukan da muka aje za mu bi, wanda akwai survey, akwai questionnaire, akwai experiment, akwai interview, wanda in ta kama mu ta face to face, har documentation, wato aje bayanai ta ɓangaren Rubutu ko ta naɗa hotuna da hoto mai motsi, wato bidiyo.
Na'am. Siddabaru na ajiye bayanai.
Duk muna da wannan tsari kuma duk muna da wannan structure. Gakka azawaina ana Sanusi Gusau ɗaya kaka magana da shi ko shi ɗaya a ƙungiya. A'a, wanga magana ko kuma wanga tsari ko kuma wanga haɗaka ta wuce duk inda mai tunani ka tunaninta, domin an shirya mata shiri na musamman. Sannan wagga tunasarwa gakkai tunanin ta tsaya ga gwamnati kaɗai. A'a, tsari gare mu.
Okay.
Cikin tsarin da mun kai mata, muna da tsari mataki huɗu zuwa biyar. Na ɗai, tsarin da muka kira a turance executive engagement.
Da ɓangaren zartaswa.
Ɓangaren sha'anin mulki, Majalisar zartawa. Domin akwai rahotanni da mun ka ci karo da su wanda 'yan hamayya suna cewa ai majalisar zartarwa cikin shekara 2 Zama uku kawai ta yi.
Zama uku kawai ta yi.
Su ba ga bayanin su ɗaya mun ka tsaya ba mu, sai da mun ka te mun ka bincika haƙƙi diddigar bayani, sai da mun ka samu, sannan muka iya magana kan wannan issue yanzu.
Muka tabbatar da gaskiyar al'amari. Yau a matsayinka na ɗan Zamfara, dakta, ka tai Legas ko ka tai Abuja taro, ɗan Kano, ɗan Kaduna, ɗan Sokoto, ɗan Legas, ɗan Oyo, ɗan Port Harcourt, ɗan Cross River su zo kuna taro, ka tashi ka ce majalisar zartarwa ta Zamfara cikin shekara 2 zama Uku ɗaya ta yi.
Na. Daga Zamfara. Uku ta yi.
Wani ansa da zai fara baka ya ce ashe Zamfara da muka gani bata wuce wata local government ba a jihar mu.
Wallahi to. Ko local government ai ya kamata a ce ta zauna sama ga sau uku a shekara biyu.
Ta zauna sama ga su uku. So abun da ya hana a zauna, mu ne abba mu tuntuɓa mu ji a ba mu bayanin da an ka hitar da al'umma za ta sani bayan wannan zama.
Menene gwamnati take yi ƙwarai?
Tunda.
Yaushe za a yi wannan zama? Mu turo wakilin mu in ana ba mu dama ya zauna shi ma. Ba wai ya zauna cikin zauren ba, a'a, ya zauna lokacin da za a ba 'yan jaridu
Ya tabbatar da an yi zaman press conference.
Bayanai.
bayanan abun da an ka tattauna.
Domin ya ɗaukan muku ingantaccen bayanai.
Ya ɗauka muna kuma mu kuma mu ɗauki wannan bayani mu sanar da al'umma.
Na'am.
So cikin tsarin da mun kai, na ce maka akwai executive engagement.
To sai wani.
Sannan na biyu akwai legislative engagement. So in koma maka cikin executive engagement, akwai area biyu da yanzu haka cikin satin ga za mu rubuta mu ta farko zuwa ga gwamna da kwamishinan matasa da al'amuran wasanni.
Na'am.
Za mu ba su shawara kuma za mu yaɗa ta ga duniya, za mu sanar da kowa ga aikin da mun kai, cewa muna shawartar gwamna akwai wani wuri da muka gani ya dace yau gwamnati ta sa hannu ciki, wato ɓangaren majalisar matasa. Zamfara ba ta da majalisar matasa wadda ake kira da NYCN. Ya kamata gwamna ya saman ma jihar Zamfara da majalisar matasa wadda akwai.
Ta rinka wakilta.
Mun yi bincike mun gano cewa na ɗaya ba zaɓar ta an kai ba, na biyu ba a ƙaddamar da ita ba, ba a ba su rantsuwa ba, na uku ya za a yi a bar irin ta tana ci gaba da gudanar da al'amura in ka wasu jihohi sun yi nisa.
In ka tai wasu jihohi sun yi nisa.
Suna wakiltar jihohinsu a matakan
So muna ba gwamna shawara ƙarƙashin ma'aikatan matasa da wasanni ya ba da dama a gabatar da zaɓe a cikin shekarar nan da muke ciki na matasa su hito cikin wannan ƙungiya.
Matasa da wasanni, youth and sport.
Yau mu yi bugun gaba da cewa muna da shugabannin matasa a Zamfara kuma suna wakiltar mu a matakin tarayya, a matakin ma duniya in ta kama za a yi wani taro.
za su wakilce mu
Na'am.
So ɗaya daga cikin saƙonnin da za mu tura mai kenan mu fara da su.
Abubuwan da kuke so ku fara kenan.
Na biyu akwai legislative engagement, wanda kenan bibiya ko tuntuɓa ga 'yan majalisunmu, zaɓaɓɓen wakilanmu waɗanda an matakin zauren majalisa na cikin jiha da kuma waɗanda na ta tarayya.
Okay. Zaɓaɓɓen wakilanmu. Ina jin ka, doctor.
So ɗazu na yi bayani, ba sai na dawo ga wannan bayanin ba, cewa mi abubuwan da an ka zaɓe su a kai babu masu tunatar da su a kai, sai masu tunasar da su kan cewa an mani haihuwa.
buƙatunsu.
So na ɗai, muna da 'yan majalisu bakwai a matakin tarayya, majalisar wakilai, muna da sanatoci uku.
Majalisar wakilai. Sai sanatoci uku. Su 10 kenan.
So mun shirya kowanne daga cikinsu su 10 za mu rubuta musu takarda kuma za mu ta ƙafa da ƙafa har ofisoshinsu da a cikin majalisa a Abuja, mu ƙwanƙwasa da takardunmu mu ba su cewa na ɗai muna ba ku shawara kan cewa ku ƙirƙiri haɗaka ta 'yan majalisu da sanatoci a jihar Zamfara,
Okay.
domin muna ganin cewa akwai wannan buƙata a jihar Zamfara.
Za a tattauna matsalolin mu, eh ƙwarai.
Saboda su riƙa magana da yawu ɗaya.
Ku riƙa magana da yawu ɗaya.
Yadda za a tattauna matsalolinmu a makilta.
Wani sanata ba zai zo ya raba tallahi ga al'umma ta ba ko ya yi wani aikin ci gaba ga al'umma ta yi.
Wani ya koma ya ce
Wani ya koma ya ce yana masu bita da ƙulli. Ya za a yi wani ka zo kana aiki mu baka shawarce mu ka waɗa muna ba, ɓaci kaka so ka jawo muna, kana so ka jawo muna zagi.
Ƙwarai kuwa.
Amma idan sun ka samar da forum
Na House of Reps ko kuma forum na Federal
for senators and what and House of Representative members,
House of
Legislatures
Federal Legislative na Zamfara, wanda wannan kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa wa duk 'yan majalisun da na ta yi bayan shekara 4 sai mun rubuta musu cewa to ƙungiya ku tabbatar kun gaje ta ga suwa ne.
Assembly.
Amma ƙungiya tsari a faɗa muna yadda an kai ma ƙungiya tsari.
Ba muna buƙatar wai mu shiga cikin ƙungiya ba ne. A samar da ma'aikata kamar yadda tsarin Nigeria's Governors Forum yake. Yau in wa'anga gwamnonin sun tafi, akwai ma'aikata na sakatariya. A samar da wannan ƙungiya a wannan, ba wai a samar da ita ba a tsakanin su su 10 kaɗai.
Na gane.
Yau in sun tafi babu ofis, mu tabbatar muna da ofis ɗin wannan ƙungiya a Zamfara ta tsakiya, a Zamfara ta yamma,
Inda za mu kai kokenmu.
Da Zamfara ta arewa.
ta arewa. Ya zamto muna da wannan. Su kuma kaji ɗaya daga cikin abubuwan da za mu fara tunasar da su. Akwai da dama za mu bi alƙawallan su na kamfen, za mu tunasar da su a kai.
Na'am.
In ma akwai dalilin da ya hana su cika su, mu su sanar da mu, mu kuma za mu bi hanyar da za mu sanar da al'umma.
Ƙwarai ku.
Amma ba wai a yi shiru ba a ce gwamnati ba a ɗumi. Sannan na uku,
In ka yi magana a ce baka son gwamnati.
a ce baka son gwamnati, a ce a siyasa, mu ba siyasa, mun zo gyaran siyasa ne.
To.
Sannan waɗanda za mu yi engaging kuma na uku, al'ummar jihar Zamfara. Wato al'ummar jihar Zamfara, gada kamanci muna bugun gaba da cewa muna da structure a kowace local government, a kowace gunduma, a kowace mazaɓa.
Mm.
So za mu bi waɗannan structure da a gare mu, za mu tsara bayananmu wanda mun yi nisa akan wannan.
Na'am.
Kowane ɓangare, idan kai ba za ka iya aikin jin ƙorafin al'ummarka ba, to mu za mu yi maka.
Na'am.
Za mu ɓata lokacinmu, za mu ɓata dukiyoyinmu, za mu yi wannan dan mun gano cewa ba wai kai ɗaya ya rataye kanka ba, har da mu da mun ka ce za mu yi aikin sa kai, mu ma ya rataye gare mu.
Na'am.
Za mu tuntuɓo al'ummomin nan mu ji shin wai menene addamuwarku, wacce hanya ku ganin za a magance kaza. Shin wai Dakta, kai da ɓangaren jarida, kana da wani ƙididdiga ko kuma wani bayani da ya tabbatar da cewa an zagaya gaba ɗaya
Ƙwarai.
local government 14 na jihar Zamfara an ji mi a shawarwarin al'umma kan magance matsalar tsaro? An taɓa haka nan?
Ba taɓa ba. Ina ji sai so guda lokacin Abdulaziz Yari 2013, ko shi ba kowa an kira ba, wasu ɗaiɗaikun, amma dai an taru don ina ganin hall ɗin JB bai ma ɗauki mutane.
Ba kowa an ka kira ba. To kaga wannan kamata ya a ce
A matakin
Eh, jiha ba,
a matakin jiha
jiha,
dama ai.
gaba ɗaya.
muna magana a koma waɗanda ciwo ya dame su.
A wai ina magana dai shi ɗaya ne ma dai huɓɓasar da muka san an taɓa yi dai harkar tsaro.
Shi ɗaya ne hubbasar da an ka taɓa yi. To me yasa za a ƙyale al'umma ba za a ji ta bakin su ba? To mu muna da wannan shirin.
Jiya in ka lura mun yi shiri irin wanda shi yawanci shekaru 2 na Matawalle yadda gudanar sha'anin tsaro, amma abin baƙin ciki ɗan ɓangaren gwamnatin sun kaƙi zuwa.
Sosai. Tau.
To me al'umma za su ji kenan?
Dama ba za su.
To ya kama akwai abubuwa da dama da hirarrakin Thunder Blowers da ɓangaren gwamnati na zo sun ka taimaka muna wurin ƙara huɓɓasa bincikenmu, kuma mun ka jinjina mun ka yaba.
Wakila ba su da abin da za su faɗa musu. Alhamdulillah.
Zan zo ga wannan ɓangaren.
Na'am.
So za mu yi engaging mutane mu ji. Nan al'amarin siyasa bai ƙara zuwa, bai ƙara zuwa, ina gaya maka Dakta, a cikin makarantar Sarkin Kudu sai an ce maka Sarkin Kudu ta zama coalition center. Lokacin zaɓe, lokacin ɗaya zaka ga an ta yi al'amarin zaɓe ya kai al'amari.
Na gane.
Yau ba a kiran wani hearing cikinta.
Shin makarantun nan ka koma ƙasashen nan da ci gaba, shin an yi makarantun nan dan ɗai wa'annan ɗalibai da ka zuwa yau su gobe su koma? Ina al'ummar Sabon Garin Gusau? Ina matasa, ina dattibai? Idan yau an ka kira dattibai an ka ce ana son dattijo 10 da Allah su zo a ji ra'ayinsu a cikin makarantar Sarkin Kudu, wa za a biya dan za a zauna?
Babu.
Principal ɗaya za a sanar. Idan an zauna, mi allihin?
Ba.
So wa'annan ɓangarora su ne mun ka aji za mu tuntuɓa, kuma za mu ba da shawarwari, kuma za mu lurar da su, kuma za mu nuna masu cewa ga abin da ya kamata.
Na'am. To.
Ɓangaren abin da na ce maka ya kamata wanda mu da muka zauna mun yaba, wanda ana ta cece kuce, ana ta cece kuce. Yau har yanzu cece kuce bai mutu ba. Ya kamata a ce haɗaka irin tamu ta yi magana akan wannan. Magana za ta yi ma gwamnati daɗi, amma ba za ta yi ma 'yan hamayya daɗi ba. Wasu maganganunmu nan da na faɗi suna nan suna yi ma 'yan hamayya daɗi.
Ƙwarai ko.
To akwai abubuwa uku da aka ta ƙalubalanta wannan gwamnati da su, wanda mu muna iya rubutu ƙarƙashin wannan haɗaka kuma mu ba da explanation. Na ɗai, ana ƙalubalanta wannan gwamnati akan ginin airport. Wai me yasa za ta ɗauki kuɗi ta gina airport, amma ga Abun da ya yi airport zama necessity ga al'umma.
Ilimi, asibiti, ci gaban karkara, ruwan sha.
Ilimi, asibiti da sauransu. Na biyu, ana cewa wannan gwamnati wai ta ɗauki kuɗi ta gyara liaison offices a Kaduna da ina?
Da Abuja.
Da Abuja. Sannan ana cewa wannan gwamnati ta ɗauki kuɗi ta gyara, ta yi gidaje 18 na Gwamnoni don su samu wurin zama a cikin Government House.
na gwamnoni don su sauka. Na.
Gabaki ɗaya waɗannan abubuwa mu muna ganin su a matsayin ci gaba babba, kuma waɗannan abubuwa suna iya zama dalilin da za a jingina wani abu a zo a yi su.
Na. To.
Hausawa sun ka ce wanda ya san darajar goro,
Shi ka sa shi cikin
ko ba haka ba? So duk wanda ya tashi daga Zamfara, Allah ya mai arzikin hita Zamfara ya tai birnin tarayya ko ya bar birnin tarayya ya tai ƙasashen duniya, ya shiga jirgi, ya san cewa an baro mu baya. Yau a ce Zamfara jirgi bai sauka. Muna da zinari. Duk inda aka magana yanzu ci gaba ya kai, babu wanda zai zauna maka mai kuɗi wanda ya ansa kuɗi zai zo ya yi kasuwanci ko me, wai ya shigo maka mota ya yi kilomita 200 yana bugun hanya, kuma hanya wadda ba mai kyau ba, a ce ya zo har jihar Zamfara
Ya kawo ma arziki.
Ga matsalar tsaro.
Ya kawo maka arziki, ga matsalar tsaro sama hanya. Idan babu jirgin nan, akwai da dama waɗanda mun yi mitin da su kan su zo su kawo mana alkhairai a Zamfara. Ni nan na jagoranci wannan zama a Legas da Abuja, a ƙasar waje akwai waɗanda na haɗu da su ba ɗaya ba ba biyu ba. Wallahi sai sun zo Najeriya su ce mani, "No airport in Zamfara State, babu airport, don haka no deal." Ba za su iya zuwa su yi hudda da mu ba, su kawo mana arziki. Yau mutum nawa ka sauka hilin jirgin Sokoto? Mutum nawa ka tashi? Mutum nawa ka kawo mana Sokoto arziki? So akwai dalilan da ɓangaren gwamnati sun ka faɗi wanda in ka diba su dalilai ne masu matsalar tsaro da muka fama da su. A ce wai yau jirgi in za a tayar da shi ya taya bombardment na 'yan ta'adda, sai an ɗauko shi daga Katsina ko jihar Neja ko jihar Kaduna, kuma a can sai an yi rubutu an ba da clearance sannan jirgi ke tasowa.
Sai an ɗauko shi
Kahin na 'yan ta'adda sun tsere.
'Yan ta'adda sun ƙara operation, sun kashe 100, 200, sun cire sun taya su.
Sun gudu.
Amma in muna da hilin jirgi, jiragen nan suna nan zaune a Zamfara, babu inda za su. To kenan ko ga wanga matsalar tsaro ya zama mana ishara cewa hilin jirgi ya zama wajibi ga Zamfara.
Ai, hujja.
Na uku, aikin hajji. Dukkaninmu matsayinmu na musulmai a wannan jiha, kowa ya tabbatar da cewa mai ginshiki ne na addinin musulunci. Muddin ka samu hali, addini ya wajabta maka dole ka ji, in dai ba wata lalura ba. So wannan zamanmu muna bugun gaba, muna alfahari da cewa shari'a Ta musulunci, ko don a sauke farali da ya zama part of our deen, ɓangaren addininmu, shika-shikan musulunci, ya kamata a ce mi Muna da airport ɗin da za a ta a sauke farali ɗin na, a ƙara neman tubarruki, a ƙara yin ibada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
ta musulunci. Muna da airport.
Wannan ma ya zama dalilin da ya kamata a ce Zamfara tana da airport. Shin tambaya ta ta ƙarshe game da airport, idan ba a airport ba yau, yaushe za a yi ta? Lokacin Mamuda an yi yunkurin yin airport.
Ba ta yiwu ba.
Ba ta yiwu ba. An kai shekara 8 cur bayanai ba a ƙara maganar airport ba.
Yanzu ga biyu an share.
Yanzu ga biyu an share, an ce ana yi. To me yasa za mu ce ba mu su?
Ana kawo suka. zance ne na
Ana kawo suka, zance ne na 'yan siyasa, ba za ta faru ba. An ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Shin ba mu san amfanin ta ba, ko hana gwamnatin za mu yi ta yi? Sannan na biyu, an ce maganar liaison office Abuja da Kaduna.
Abuja da Kaduna.
Shin wanda duka hita jihar Zamfara ya tayyayi yawo jihohi ko ya ta birnin tarayya, ka tai kawai inda aka kira da CBD a Abuja, Central Business District, za ka ga an ce Kano House, za ka ga an ce Ebonyi House, aton gini ne, za ga an ce Cross River House.
Tsadar wurin.
Ga sunan ne sun yi su, investment akai, kasuwanci akai.
Kuma nan ne gwamnati za ta turo wakilanta su yi hudda, su yi kwanaki, su samo arziki, su dawo da shi.
Yadda an ka ga ginin nan, hakanan za a ɗauki yadda jihar nan take.
Yau an ce an tai liaison office na Kaduna, an isko 'yan shaye-shaye ne.
Na Zamfara.
Mata aka na Zamfara a Kaduna. Mata aka kaiwa menene da sauransu. Mi za a ce kai di ba ka gani.
Zamfara mashaya.
Muna tunanin shari'a suka yi, ashe shari'a kawai online take. To image ɗinmu ne wa'annan abubuwan a gyara su, kadarorin jihar Zamfara ne. Ka bar cewa wai da an gyara su kenan an bar kashin kuɗin biyan hutal ga ma'aikata. A wannan baka isa ka hana a biya ma'aikaci ya ta ya zauna hutal ba, domin kila inda zai aiki bai ma da alaka da wurin da an ka gina wannan liaison office ɗin. Sannan shi in za a kawo ma Zamfara takarda daga fadar gwamnatin tarayya ko daga majalisar dokoki ko wasu ƙungiyoyin sa kai da Abuja, shin sai sun taso sun
ko wasu ƙungiyoyin sa kai,
Gidan wa za su?
zo Zamfara ko su tai su biya courier service su DHL su express su kawo takarda har government house?
DHL.
Shin me ya amfani wannan office din? A gyara shi a tai a kai wa'annan takardu. Ai administrative aiki ne aka yi wannan, ba cewa an kai za a tai a rinka kwana da sharholiya da jin daɗi ba. So nan cikin government house in ba a gyara ba yau akwai tarurruka da jihar Zamfara ba ta iya hosting. Yau in an ce ai taron gwamnoni, jihar Zamfara ba ta da hotel ɗin da ta iya aji gwamnoni. Yau in an ce a yi taron ministoci, jihar Zamfara ba ta da wurin da za ta aje ministoci. Shigowar minista guda yau Ya isa ya sa a yi wani abu, ya sa hannu a yi wani abu, domin gwamna ya samu dama ya zauna da shi ka hada da ka hada.
Ya isa ya sa a yi wani abu ƙwarai.
To muna da matsala kan noma, kuma ga ka zo yanzu ya kamata ka abun ba. In minista bai da dama kwana a jihar nan, ya za a samu irin wagga dama? Wani minista zai zo kai Zamfara babu. Akwai garuruwa da dama da mun ta zuwa yin aiki, hutal nan babu ta inda za mu kwana. Wallahi har ka tsaro ta lalace, babu yadda za a yi a aji ka. Local government da dama, ba ma nan cikin wai Zamfara ba, cikin jihar Kano akwai local government da mun sha zuwa ake, amma wallahi babu hotel, kuma babban local government ce.
Na gane.
Ba zan so ya ambaci suna ba dan ga ya zama cin zarafi.
No. No.
Su wannan su gano, mu gano cewa akwai inda aka yi daidai a yaba.
Inda ake yi da kyau, akwai inda
To ina ganin ana wannan tattaunawa kila za mu samu dama mu zo kila mu haɗa ka da wani guda wanda kila yana da akasi ko mabambancin ra'ayi.
Na'am.
Domin dai dama shi tsari irin wanga yana da kyau a riƙa zuwa ana tattaunawa domin a iya fahimtar a daidai ko kuma akasin haka.
sosai Ɓangarora. Sosai.
So yanzu bari mu tai ga Abdullahi domin lokacinmu yana tahiya. Mu yi maganar abin da ya danganci gudunmuwar da ita wannan tahiyar taku za ta iya bai wajen magance matsalar tsaron nan. Because sai akwai tsaro a jiha za ku iya samun basis ko background na gudanar da ayyukan.
Alhamdulillah, hakika tsaro wani abu ne wanda babu wani abu wanda zai gudana na cigaba sai da shi. Daga farko muna yaba ma wannan gwamnati, daga farko da suka zo sun yi yunkuri na samar da tsaro a wannan jiha tamu, wanda yake can daga baya ana muna wani suna na the most peaceful state. Domin can farko ba mu taɓa samun wani tashin hankali ba, ko na ƙabilanci ko na addini, sai da waɗannan hatsaniyar suka samu na wannan bandits ɗin.
Na.
So wannan gwamnati ta shigo sun yi yunkuri. So yunkurin da suka yi gaskiya abin jinjina ne kuma abin yabo ne, amma ya ci gaba da ya samu matsaloli da tangarɗoɗi da dama.
Ya ci karo da matsaloli.
So da aka samu matsaloli, gaskiya ya kamata a zo a samar da wani sabon salo. Domin bai yiwuwa kana amfani da salo guda kuma ka samu wani bambancin ko different result. Da ana ta amfani da wannan abun nan, wannan salon na sulhu, to da bai yi ba, gaskiya ya kamata a zo da salo na tuntuɓa ga su waɗannan al'ummar da wannan abubuwan yake faruwa gare su.
Salon na sulhu kenan.
Idan aka zaƙulo su aka zo aka yi zama da su, in Allah yadda duk shawarorin da suka bayar, idan an kai amfani da waɗannan shawarwari, in Allah yadda za a cimma nasara. Amma ba a zo kawai ana zaune ba, a zo a yi ta amfani da salo guda kuma abun ba a ga wani ci gaba ba, kuma a ce a riƙe wannan abun a ta tafiya da shi haka nan.
Ba daidai ba ne.
Domin idan ba a canza ba, gaskiya waɗannan mutanen kamar za su suna yunƙuri ne na ƙarar da wannan jiha tamu gaba ɗaya.
Allah ya ƙwarai.
Domin can abun ya fara daga wuri guda ne, Yanzu duk ya babu wata ƙaramar hukumar mulki yanzu inda babu wannan matsala.
Wadda ba ta da matsala gaskiya.
Hatta da babban birnin jihar Zamfara, wato Gusau, waɗannan abubuwan sun faru domin an sha kama mutane da dama a cikin garin Gusau. So haka ma sauran ƙananan hukumomi. Gaskiya idan ba a zo aka canza wani salo ba, gaskiya waɗannan mutanen abin da an manufarsu su ƙarar da wannan jiha tamu.
To.
Ƙarin
Eh,
Eh, ni ma.
bayani kaɗan.
bari zan dawo, bari zan dawo gare ka, maybe sai ka ruhe mana.
Na'am, eh, na'am, eh.
Kamin dai mu yi kai, muna so ka bayan muna bayani akan ya yadda za ku iya ko kuma ya kuke samar da kuɗaɗen tafiyar da wannan abu.
Na'am.
Ka saurari shahidar da Anas ya yi, mu'amala ce za a yi mai girma wadda in ta kama a tai Abuja a tafi, in ta kama a yi wannan, kuma kun buga gaba kun ce za ku yi. Wani zai yi tunanin cewa to ina ne kuke da source, ko wani ne yake funding naku, kamar yadda aka riga aka saba Zamfara da kun hito da wani sabon tsari a ce wani ne yake yi.
Kuɗin. Na'am. A ce wani ne. So kamar yadda ya bayani tun farko, na ji daɗi sosai da ya faɗi irin yadda tafiyar take da kuma ƙungiyoyin da ke cikinta. Na farko ya faɗi wata magana na cewa dukkanin waɗanda aka jawo cikin waɗannan tafiya a ƙungiyoyinsu da su kansu ƙwararri ne akan wannan aikin kuma hidimar da suke yi kenan.
Kuma hidimar da suke yi.
Zan buga maka misali akan wannan aiki da muka gabatar na shekarar 2015 da 2019 na sa ido akan sha'anin zaɓe. Akwai ƙungiyoyi waɗanda na ci gaba ne waɗanda suke a ƙasanmu, suka zo daga United Nations, wasu daga ƙasashe na America, waɗanda suke buƙatar su yi supporting, ma'ana su taimaka ma masu irin waɗannan ayyuka.
No.
So amma idan aka zo musamman irin jihohinmu, sai ka iske ƙungiyoyin da suke yin waɗannan ayyuka ba su ma fahimci aikin ba. Ba su ma san ya za su aiwatar da aikin ba, kuma ba kuma ko yawa su ne kawai za su taho su yi.
Ko kuma an al'adantar abun duk shi bayan shekara 4 su ne dai. Ko sun iya ko ba su iya ba.
Ko kuma sai ka lura da cewa mafi yawa idan muka duba sai muka yi analysis cewa da muka yi aiki a 2019, mafi yawanci ƙungiyoyin da aka bawa funding su zo su sa ido a zaɓe a Zamfara, dukkaninsu ba a Zamfara ne suke ba. Saboda idan an bai ma'aunan da su wa'ancan ƙungiyoyin suke iya ba da kuɗi a zo a aiwatar da wannan aikin, so babu wasu ƙungiyoyi namu na nan cikin gida da suke iya cin wannan. So alhamdulillah, wa'annan ƙungiyoyi da muka zaƙulo dukkaninsu ƙungiyoyi ne wa'anda suke yin wannan aikin, kuma suna bin guiding principles na wannan aikin, suna bin ethics na wannan aikin, kuma suna samun tallafi daga wa'annan ƙungiyoyi masu taimakawa ga irin wa'annan aikin.
Suna samun
Sa'annan kuma suna aiwatar da wasu daga cikin ayyukan yanzu. So wannan aiki da muka ɗauko, kowace ƙungiya za ta yi amfani da network ɗin da ke gare ta da wa'annan ƙungiyoyi wa'anda suke tallafawa, ba gwamnati ba, ƙungiyoyi ne masu zaman kansu wa'anda suke tallafawa ga irin wa'annan ayyuka domin su ba da tallafinsu.
Ta kawo muku wata dama. Na gane.
Inda muke buƙatar tallafi nasu na kuɗi, za mu iya rubuta musu. Inda muke buƙatar tallafi nasu na expertise, ma'ana su turo mana ƙwararri waɗanda za su horar a yi irin waɗannan ayyuka. Mun taɓa gudanar da irin wannan horarwa a shekarar da ta gabata, wanda su da kansu suka zo nan, wasu ma daga cikinsu Turawa ne aka turo su ta yi. So abun da muka so a al'umma su sani da gwamnati ta sani da kuma gehen opposition, me ake cewa hamayya ko, su sani
Ɓangaren hamayya.
gehen hamayya
cewa mu ba mun hito ba ne domin wani daga cikinsu ya tallafe mu da kuɗi ko kuma ya tallafe mu da resources. Abun da muke so ka tallafe mu da shi guda ne, shine ka ba mu bayanin abun da muke buƙata gare ka. Ka ba mu explanation na abun da muka nema gare ka. Ka ba mu information na freedom of information da an ka ce in yau mun rubuta ma hukumar gwamnati cewa muna buƙatar bayani akan abu kaza, ta ba mu wannan information ɗin domin inganta aikinta. Ya yi wani bayani ko kuma misali da ya kawo na cewa haka yi a fahimci cewa ya kamata a ce a ƙara tattaunawa. Abun da yasa ya kawo wannan misalin shine domin da gwamnati da mutane su fahimci abun da muka zo yi.
Na gane.
Ma'ana mu mun zo mu yi aiki ne inda yake daidai muke ganin daidai ne, kuma za mu bi ma'aunai.
A faɗi daidai ne.
Abun da ya faɗi, ai akwai ma'aunai wa'inda an ka bi a kansu,
da mun kai amfani da su.
Indicators.
abun da ake ce ma indicators, wa'inda an ka bi wa'innan ma'auna an ka gano cewa lallai wa'innan abu positive impact ɗinsu ya yi negative impact ɗinsu, kuma ci gaba ne. Su wa'innan irin abubuwa da gwamnati ta yi, za mu hito mu haɗa ma al'umma, mu wayar masu da kai cewa lallai wannan abu ci gaba ne. Inda kuma gwamnati ta yi kuskure aka san haka, za mu hito mu haɗa ma gwamnati cewa wannan ba daidai ba ne, abun da ya hi dacewa gashi.
Za a gaya mata.
Kuma abun da nake so in ƙara da shi kafin in tsaya a nan shine magana da kai ta sha'anin tsaro. Sha'anin tsaro ya biya dabaibaye wannan jiha, wanda babu abun da ke tahiya saboda sha'anin tsaro. So abun da muke son mu yi amfani da shi, muna so mu yi amfani da wannan grassroots structure ɗin da muke da ita, ta cewa mu yi ƙoƙari mu kai gwamnati kusa ga mutane don ta ji ra'ayoyinsu a kan ya za a kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro.
Na'am.
Wani yana ganin ba ƙauyen da Abba Kura bai isa ya faɗi cewa ga yadda za a magance sha'anin tsaro ba, saboda yana ganin bai da boko.
Amma kuma ƙila solution ɗin na hannu ne.
Ƙwarai.
Amma shine matsalar take damu. Ya san musabbabinta, ya san ta, to ba a taɓa jewa an ka same shi ba.
Yana ma da solution ɗin, rashin ba a neme shi ba ne.
An ka ce yau ana so a ji daga gare ka menene matsalar kuma ya za a yi. So irin wannan kusanta mutane da gwamnati domin ta ji matsalolinsu, ta maganin matsalolinsu, yana daga cikin babban abin da za mu yi amfani da shi domin tallafawa wurin magance wannan sha'ani na rashin tsaro a wannan jiha.
To Anas, me za ka rufe da shi?
To abin da zan ruhe da shi ƙarin bayani a hawa yau wajiya game da abin da ya shahi sha'anin tsaro. Bayan waɗanga shawarwari da za mu kai mata, sannan akwai kuma shawarwari namu da muka tsaya muka yi hangen nesa kan cewa ta yi amfani da su ta gani. Amma wasu ba za mu buɗe su ba a bayyane. Domin ɗaya daga cikin matsalolin da sha'anin tsaro ka samu a Najeriya, mun fahimci cewa kahin a yi ana ambatawa sai su wa'annan da abu ya shawa su
Shi ne kamin a yi.
Su kiyaye.
riga gwamnati ɗaukan mataki. So ɗaya daga cikin matakin wanda wannan muna ganin ko an sanar da al'umma ba matsala ba ne.
No.
Za mu ba gwamnati shawara cewa ta ware kuɗaɗe kamar da ta saba ware kuɗaɗe kan tallahi ko ciyarwa ko makamancin haka.
No.
Kamar yadda gwamnati ta ware zunzurutun kuɗi har biliyan 2.9. So muna ba gwamnati shawara ta ware irin makamancin waɗannan kuɗaɗe ta sa su a harkar noma. Wani zai ce man ina tsaron da za a yi noma.
Ƙwarai ko.
Ai noman da abba a yi ba da arzikin da bai wadatu ba shi ɗaya kasuwancin mu jihar Zamfara. Duk yadda aka ganin matsala ce, duk yadda aka ganin cewa wanga tarnaƙi ne da tashin hankali, idan an ka zo an ka yi investing cikin harkar noma, na tabbatar za ta rage matsalar tsaro da dama da muka fuskanta.
Arzikin da ke gare za a samu raguwa.
Domin yanzu an kassara manoman. Akwai wuraren da ana iya yin noma hawaye waje sumi,
Amma babu abun, babu abun.
Amma ƙila babu.
amma babu abun yin.
Abun
Ba ko ina ne aka koran manoma ba, ko ita gwamnati ta sani,
Amma akwai inda ba a kore su ba amma an karya tattalin
babu
amma an kasa
arziki.
abun yi.
Kuma an karya tattalin arzikinsu.
tallafa masu da abun yin.
An karye shi.
Ina tsarin da gwamnatin Yariman Bakura ta kawo na zakara?
Kuma suna ikirarin sun dawo da shi.
To a ƙara inganta shi. Wa'annan kuɗin mu ga matasan nan da an kasan tsakani da Allah suka noma, ba matasan ruwa ba. Gar kuɗin nan su ta ga matasan ruwa. Akwai hanyoyin da gwamnati ta tabbatar mana da cewa ta ɗauko expert kuma tana amfani da technology.
Na.
A yi amfani da technology wurin ba wa'annan manoman kuɗaɗe, wanda akwai matasa 'yan uwanmu da a cikin gwamnati su ba ta share amfani da wannan domin abun ya kai ga hannun da aka so.
Na.
So muna tunanin ɗaya daga cikin abubuwan da in gwamnati ta yi su za ya rage al'amarin mu, domin rashin abun yi da rashin abinci da rashin abun sarrafawa
Raɗaɗin abin da ake ci.
Su ne push factors ɗin.
su ne push factor. An ce an kama mutane da yawa cikin gari waɗanda informant masu kai bayanan sirri ga ɓarayi. Me yasa suka kai bayanan sirri ga ɓarayi? Wani albashi ne na gwamnati da yake ansa bai wuce 30,000 ba, amma ana bashi 200,000 in ya kai mai bayanan sirri.
Babu arziki.
To ya za ai ya tsaya ga 30,000 ga 200,000?
Wanda bai da kuɗi.
So in akwai arziki ya wadata, noma ya wadata, al'umma sun wadata, an ci an ƙoshi, to muna da tabbacin cewa za su ragu da kaso mai yawa.
Babu wanda zai kai kai ne ga
Sannan kuma a ɓangaren yaɗa manuhohinmu mun sa ɓangaren lauyoyi, muna da su a cikin wannan haɗaka domin ƙara azamu ga hanya mu karan kanmu wadda addade da kuma tare muna daga ko da wani ƙalubale ya taso, ko da za a taɓa muna aiki, ko a taɓa
Wadda addare.
mutuncin.
mutuncinmu, ko a taɓa mutuncin ma'aikatanmu, ko a taɓa mutunci, ko a taɓa kayan aikinmu. So shirye muke wa'annan ɓangaren na shari'a na lauyoyi su kare muna mutuncin wannan. Sannan mun kuma yi haɗaka ko mun nemi abokantaka da kafafen yaɗa labarai musamman na zamani irin Thunder Blowers, wanda wannan ɗaya daga cikin al'amuran ne na yaɗa manuhohinmu.
Ƙwarai ko.
Ba mu kaɗai za mu yinƙa yaɗa abun da muke aiwatarwa ba.
Yana da kyau a yaɗa muku.
So wa'annan online media wa'anda jaridu ne, TV da makamantansu, duk za su yaɗa mana manuhohi cikin kafafen sada zumunta domin aikin ya isa inda aka so kuma ya kai ga waɗanda an kai domin su.
To, masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattaunawa. Bakin mu a Dr. Anas da kuma Muhammad Sanusi da Abdullahi Lawal Bungudu, muna godiya da kuka samu dama kuka ba mu lokacin ku domin tattauna wannan abun, al'umma su fahimce ku, su fahimci dalilan da yasa kuka kirkiro wannan tafiya da kuma abubuwa ko kuma da abin da ake muradi za a samu. Tare da fatan in tafiya ta tafiya, ire-iren wayan ga abubuwan wayanda yana da kyau a tsaya a yi musayar ra'ayoya domin a fahimci menene mafita ga jihar Zamfara. Duk lokacin da buƙata hakan ta taso, za mu dinga kiran mambobin ita wannan haɗakar taku, la'akari da akwai ƙwararri da masana, domin ba ku dama mai fashin baki na al'amuran da ke kai suna dawowa, domin kuma ilmantar da gwamnati, jawo hankalinta da masu al'umma ga abubuwan da suka jibance su. A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, Anas Sani an kake ce muku ma'assalama.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.